To, shirin Ga Fili Ga Mai Doki ne na tashar gidan talabijin ta NTA Hausa da ni Umar Muhammad Karaci ke jagorantar kawo muku shirin. Kamar yadda shirin ya saba, yana ƙoƙarin ganin ya shiga tsakani ne tsakanin ku da kuke da ƙuri'a kuke shirin yanke hukunci, musamman ga lokacin da ake tunkarar zaɓen shekara ta 2027. Shirin na ƙoƙarin ganin ya saurare ku, ya ji ra'ayinku da buƙatunku domin isar da su ga irin shugabannin da kuke shirin zaɓa, domin ganin sun ɗauki shekaru 4 masu zuwa suna ba ku wakilci ko ingantaccen shugabanci. Shirin Ga Fili Ga Mai Doki ya garzaya cikin gari domin jin ra'ayin masu jefa ƙuri'a da jin shin wai waɗanne irin shugabanni ne ya kamata wannan lokaci masu jefa ƙuri'a su zaɓa, kuma me ya kamata su la'akari da shi a lokacin da kuke shirin yanke ma kanku hukunci wajen gudanar da zaɓe. Shirin bai yi ƙasa a gwiwa ba domin ya ji wasu daga cikin ra'ayin wasu da muka yi kacibas da su. Yanzu za mu kawo muku wasu daga cikin abin da waɗanda muka haɗu da su suka bayyana bisa ga ra'ayinsu.
Ma'anar shine zai iya zaɓar wadda zai kare mai hakkinsa, ya kare mai mutuncinsa, ya kare mai daraja a duniya gabaki ɗaya.
Ya zo don Allah a taimaka a zaɓi mutumin kirki wanda ko da ayyuka sun taso zai iya riƙe mu in Allah yadda.
Kowa ya ji tsoron Allah. Kowa ya ji tsoron Allah. Ƙasar nan ƙasa ce ta musulmai da Kirista a haɗe, da wanda ma ba sa addini. To amma dai Kiristan sun yadda akwai Allah, musulmai ma haka sun yadda akwai Allah. To duka wanda ya yadda akwai Allah ya san dole dai za a mutu. To kira na kenan ga su, tunda kowa ya tabbatar da za a mutu.
Mafita guda ɗaya ce, duk a bar wani son kai ko wani ra'ayi na can na jan hankalin jama'a. Iya dai wanda duk aka ga zai kamanta gaskiya, muna fata cewa Allah ya daidaita mu da shi domin ya mana aiki na gari da warware mana matsalolin damuwar da muke cikinta.
Kamata a ce in so samu ne su yi ma kansu adalci kuma su yi ma kansu faɗa. Saboda akwai abubuwan da za su faɗa a bakinsu, za ka ji abun kaman abun a yi ne. Amma a aikace duk wanda ka wakilta ya shiga gaba domin ƙaddamarwa, sai ka ga ana ɗan samun kelek. Sa'an nan da daɗi idan za a yi, a ce da kyakkyawan fahimta. Yi abun da zai taimaka ma mutane. Kafin ka zo wurin nan wasu ne.
To, masu kallon mu, kun ji ra'ayin 'yan Najeriya da kuma buƙatun da suka nuna da ma irin shugabannin da suke so a zaɓa. Sai dai kamar yadda shirin ya saba, yakan gayyato muku 'yan takara, musamman waɗanda suka bayyana aniyarsu ta tsayawa takara, domin mu zaunar da su mu ji shin waɗanne irin tsare-tsare da shirye-shirye suke da shi ga al'ummarsu, da ma menene dalilin da ya sanya suka fito takarar. To a wannan satin shirin Ga Fili Ga Mai Doki ya gayyato muku ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADC a jihar Neja, wato Dr. Muhammad K. Muhammad, inda za mu tattauna da shi mu ji wani shiri yake ma al'ummar jihar Neja, kuma wani dalili ne ma ya sanya ya tsaya takara. Dr. Muhammad K. Muhammad, mu ne ma barka da zuwa shirin Ga Fili Ga Mai Doki na tashar gidan talabijin ta NTA Hausa. To za mu so mu ji shin wai wani dalili ne ma ya sanya ma son tsayawa takarar gwamnan jihar Neja a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADC? Wace zimma ce ta baka dama cewa eh, za ka tsaya takara, haka tsaya takara a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADC?
Gaskiya akwai abubuwa da ya sa na tashi neman gabana. 2023 na nema gabana tare da current governor na da su Minister of Information Malagi, mu nema tare. Allah ya zo ya ba Bago. Kuma da ya soma administration nan, it started very well, ya soma sosai. Ai muna congratulating din shi cewa a Friday da zai yi kyau, daga Alhamis za a gan alama. Amma da tafiya ya zo ya kama tafiya, gaskiya abubuwan da ya zo ya soma yi bai, in dai kai mutumin Niger ne kuma kana da kishi na mutanen Niger kuma kana da kishi na Niger, dole ka tashi ka nema gabana. Saboda ya yi Abubuwa da yawa wanda bai kamata a yi ba, shine ya sa na ɗauka decision na zan yi takara da shi a ADC.
To amma za mu iya cewa waɗanne irin manufofi da tsare-tsare kake da su a ƙasa da za a iya cewa iya al'ummar jihar Neja sun cancanci su zaɓe ka, kuma idan suka zaɓe ka za su gani a ƙasa akan manufofinka da tsare-tsarenka na tsayawa takara?
Tsare-tsare irin da nike da shi, ka gan a Niger yanzu, Zone C particularly, ba peace. Mutane ba su iya barci da idon su rufe biyu. Insecurity ya zo ya zama abin challenge, kuma in ba security, development ba zai yi ba. To gashi infrastructure da ya yi alkawali zai yi, ya diba aiki ya yi yawa, ba wanda ya yi ya kai 40%. To iri wannan ina da manufa, in Allah ya bani, dole za a gan changes. Wuraren nan da ya yi failing duka sai na yi gyare-gyare. Civil service yanzu ka je Niger, civil service ma akwai matsala da yawa. Tun da ya zo ministries ba su yin komi, sai Niger Food, sai New Niger. To iri wayannan duka baya cikin tsari na gwamnati. Primary school, secondary school, tun da APC ya zo ba su yi wani abu na kirki da mutane za su gani ba. Hospitals namu yanzu ba wanda aka yi ko renovation ko a zo a ce an yi expanding dinsu, babu. To iri wayannan duka yana zuciya na. Ka shiga Minna, problem na ruwa kawai ya ishe mutane. Ga mu nan da dam guda fudu: Kainji Dam, Jebba Dam, Shiroro Dam, ga Zungeru Dam, amma light ma ya zama matsala. Kwanan baya Bago ya je, gabana ya je Water Board, ana ce saboda ba wuta shine ba su iya pumping wuta. Ni da kai na yanzu sai na ɗauka tanka na ruwa a je kan anguwan nan, a je wancan anguwa, a je a ba su ruwa. Amma ga shi Shiroro Dam ba wani nisa yake ba. Ba irin tsari sosai aka yi Usman, Lower Usman Dam, ana samun ruwa a Gwarinpa and other places. Za mu iya yi wannan tsari da ba za a rasa ruwa a Minna ba. Bai kamata a rasa ruwa ba. Saboda ga River Kaduna, ga River Niger, wanda zai iya supply mutanen Niger, Niger Light ruwa. Amma ba su yi tsari wayannan ba. So ina da nufi in Allah ya bani mandate nan, gaskiya za a gan changes da yawa.
To amma Dr. Muhammad K. Muhammad, me za ka iya gaya mana game da ƙwarewarka, gogewarka da ma cancantarka na cewa eh lalle ka cancanta al'ummar jihar Neja su zaɓe ka a matsayin gwamna a shekara ta 2027 a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADC?
Saboda ni na yi aiki a Federal Ministry of Works and Housing, a yi matsayin director, ni Director Urban and Regional Plan, na retire 2022. Kuma na san experience na 35 years nan, ba zan je Neja a ce ba samu impact dina ba. Kamar hanyoyin da ya soma yanzu bai iya ya kare ba, ba wanda ya kai 40%. Tun da na yi aiki a Works and Housing, in man bara ni zan zo in yi, sai na zo na yi bara a Works and Housing. Kuma na san za a yi mani. Maganar ruwan da na gaya maka, zan tashi da directors dina in zo Water Resources, Ministry of Water Resources, yi magana da minister, ina son meeting da directors dinsu. Mun zauna, mun yi magana, ya yi introduction, mun yi addu'a. Na ce, "Honorable Minister, ka je ka facing aikinka, ka bar ni da directors." Muna gama meeting, zan ce directors, zan ce director water resources, director engineering, director account and finance, ina son gayyace ku meeting a Minna on Saturday. And providing fund for them wanda za su kawo su comfortably. In suka zo, ga bus tsaye. Sai mu shiga bus kafin mu zo mu yi meeting. Za mu zagaya GRA, za mu je unguwan daji, Za mu je Limawa, za mu je Barikin Sale, za mu je Gbakungu. Muka dawo ofis, na ce, "To, director, wuraren nan da muka je duka yanzu ga tsarin su, ga template. A ina ka gan ruwa yana tap water?" Ya ce babu. Ya ce, "To, gashi ku sa mani a budget naku. Inda za a samu kuɗin da za a yi aikin nan, ku bari ma Allah, ku bari ma Dr. MK." Zan yi irin meeting da na yi da su, in je National Assembly. Akwai kwamiti na Water Resources and Rural Development. Na yi meeting da su, ce, "To, kun ga wayannan wurare duka a Minna, za ku gan shi a budget na Water Resources. In kun gan shi, project dina ne, a appropriating kuɗi. Na san abin da ya kamata in yi, zan yi shi." Komi sai ka yi tambaya, komi kuma za ka yi shi da experience. Su Adamu, wanda ya gabana, Adamu Mu'azu a Bauchi, wanda suka yi gabana a Kebbi, ba su fita Works and Housing. Kullum sai sun zo sun yi lobbying a yi mamu project nan, amma mutanen mu sun shiga kawai suna jira kuɗin da zai zo na FAAC. Shi ne yasa ba mu samu cin gaba a Niger ba.
To amma yanzu wani ƙoƙari kuke na ganin kun gina jam'iyyar ADC a jihar Neja? Ina aka la'akari da jihar Neja jiha ce take ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar APC. Kuna wani shiri na ganin kun inganta jam'iyyar har ma ta samu damar lashe zaɓe a zaɓen shekara ta 2027?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan tambaya da ka yi, around August ba wanda zai ji maganan ADC a Niger. Amma lokacin da na tashi na samu national treasurer, na zauna da shi, na ce, "Na ji kai ne national treasurer na ADC." Na ce, "Ba ADC a Niger fa." Ya ce gaskiya ne. Shi yana so wanda zai je ya gini party nan. Dama ya so ya aika mani, amma Allah ya kawo ni. Haka na zauna da shi, na ce insha Allah. Ya ce na san akwai challenges in ka je da za ka face. Na ce insha Allah ina da shock absorber wanda za. To ni ne na soma gini wannan party, ni ne na kai ADC Niger. Da na je na fara meetings, ya shiga lokacin da aka yi council election. Council election nan, APC bai yi council election a Niger ba, saboda suna tsoron SDP da PDP. Su je su yi rigging kawai. Suna fara tara mutanen nan da suka samu bakin ciki da su. Na yi meeting da su na SDP, na yi da na PDP. Na ce to gashi gashi, tun da ba yi wannan election ba, an ji tsoron ku ne. Sun san in sun yi shi, APC ba za su samu local government ko guda 10 ba. To abin da nike so ku yi, na zo zan yi takarar governor a ADC. Ku duka ku juye daga SDP ku dawo mu gini wannan party tare. Ku koma, wanda suka zo suka yi maku gonin baya, ku zo ku yi masu godiya. Wanda zai je NTA yi godiya, wanda zai rubuta leta zuwa ward su zo su je, wanda zai je in person ward to ward ya je. Suka ce, a yanzu nan tun da muka gama takara ba mu da halin da za mu je. Na ce to wannan ba matsala ba. Na providing fund for all of them, kowa ya je ya yi godiya. A gaya masu kuma sun samu wanda zai yi takara na adawa, saboda su yi keeping mutanen da suka ba su gonin bayan nan lokacin da APC ya ji tsoronsu. Inda na soma kenan. An soma meeting ma, ana so a yi meeting, za a ce a kore su a primary school. A secondary school suka je, za a kore su. Aka na providing 500,000 across 25 local governments, kowa ya je ya kama office a local government headquarters. Aka muka soma. Muna gama wannan, sai gashi aka zo aka ce ADC ya ce a zo a saya membership card, kowane state a kawo 50 million. Haka na je na ba da 50 million aka saya membership card. Ko da za a zo a yi congress nan, aka yi calculating kuɗi, 50.77 million na ba da. So yanzu nan ADC gaskiya ya samu karɓuwa a Niger, ya zauna a Niger da insha Allahu sai mun kori APC government.
Sanin kowa ne cewa jam'iyyun adawa suna fama da rikice-rikice musamman a jihohi, kuma jam'iyyar ADC tana ciki. Shin za mu iya cewa a jihar Neja kuna da irin waɗannan rikice-rikice da za a iya cewa jam'iyyun adawa suna fama da shi a wannan lokaci?
Eh to, zan ce akwai, amma na yi alkawali lokacin da na samu tiketin nan da media suka zo suka yi mani interview. Na ce problem da muke samu na adawa nan da other parties da kuma wanda suka gine farawa na ADC a Niger, insha Allah za mu resolving din shi. Saboda an zo an yi congress, an samu caretaker committee yanzu, su da suka suna nan tun da aka soma ADC ba wanda ya sani, ba su ji daɗi ba. Dole kuma ba za su ji daɗi ba. Amma na yi alkawali zan zauna da su kuma za mu warware irin challenge ƙarami ƙaramin, insha Allah.
Jam'iyyar ADC tana ɗaya daga cikin manya-manyan jam'iyyu da suke ƙoƙarin ganin sun zama manyan jam'iyyun adawa a Najeriya. Sai dai jam'iyyar kuma ta sha fama da rikice-rikice a 'yan baya-bayan nan. Mun ga ma wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar sun fita saboda rikice-rikicen shugabanci. Shin ya kake ganin makomar jam'iyyar ADC daga nan zuwa shekara ta 2027? Kana ganin kawai jam'iyyar za ta yi wani abun a zo a gani wajen ƙoƙarin ganin ta anshi mulki a Najeriya?
To, wannan tambaya da ka yi, kana Najeriya, ni ma ina Najeriya. Ba kamata sai na je na yi dogon bayani ba. Da muka yi congress kusa da ku nan a NTA, ƙaramin ido da babban ido ya gani cewa ADC ya samu karɓawa a Najeriya. Saboda da na je congress nan da aka yi a Area 8 Garden nan, ni na aza mutanen arewa ne ke son ADC. Amma mutanen kudu da muka je muka samu wurin nan sun fi mutane na arewa. Ya samu karɓa. Kuma irin His Excellency Peter Obi and His Excellency Rabiu Kwankwaso da suka bari party. To, bai zamanto problem ma ADC ba, saboda mulki na Allah ne. Da kuma aka soma ADC, ba soma da Engineer Kwankwaso ba, ba soma da His Excellency Peter Obi ba. A baya ne suka zo suka shiga party. So ko suna nan ko ba su nan, mun dogara da Allah. Kuma na san wanda ya samu kujeran president yanzu, Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, politician ne da kowa ya sani. Kuma na san challenges da suna nan duka zai addressing ɗinsu, ba sai ya ɗauka wani lokaci ba. Ya soma, kuma na san za a yarda da juna.
Gare ka, musamman ga al'ummar jihar Neja, na ganin sun ci gaba da baku goyon baya da ma ƙoƙarin ganin sun ci gaba da kakkaɓe ƙuri'arsu domin shirin yi ma kansu kyakkyawan zaɓi a zaɓen shekara ta 2027 mai zuwa.
Gargaɗin da zan yi ma mutanen Niger, APC sun riga suna jin tsoron ADC saboda problem wannan da wancan da ke kawowa nan a cikin tsoro ne da suke ji, shine yasa suna kawo wannan challenge yau, a kawo wannan gobe. In an zo zaɓe, ina ba su shawara su yi voting, su yi voting kuma su yi protecting vote ɗinsu. Daga ward, daga polling unit da aka gama zaɓe, su yi snapping result.
Har a kawo su samu kuri'ansu, su yi defending kuri'ansu. Saboda ko maganar rigging da aka yi shi ana son ka yi. In ba so ka ba, wa zai yi maka rigging? Kuma ADC, APC ya riga ya ishe mutane. So ban gan wayannan matsala ba, amma shawaran da dai zan ba da shi ne su yi voting, su yi defending vote ɗinsu, result.
To, Dr. Muhammad K. Muhammad, muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske da kai da ka ba mu lokacinka ka halarci shirin Ga Fili Ga Mai Doki. To, masu kallon mu duka duka, saboda lokaci nan muka kawo ƙarshen hirar da muka yi da shi ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADC a jihar Neja, wato Dr. Muhammad K. Muhammad. Sai dai kamar yadda a koda wani lokaci nake tunasarwa cewa shirin Ga Fili Ga Mai Doki shiri ne da ke ƙoƙarin ganin ya ba 'yan takara dama domin su shigo su faɗi ra'ayoyinsu kuma su bayyana gogewarsu da cancantarsu na ganin sun tsaya takara, da ma sanar da al'ummar da za su zaɓe su irin mahimman alƙawarori da manufofi da aniyarsu na ganin sun gudanar masu da ayyuka da za su ci gaba da more roman ribar demokuraɗiyya. Saboda haka ƙofar shirin ko da yaushe a buɗe take domin ganin kun zo kun yayata manufofinku. Sannan shirin na ƙoƙarin ganin su ma masu jefa ƙuri'a ya ba su dama domin su sanar da shugabanninsu buƙatunsu da kuma gaya mana irin al'amura da abubuwan da suke son ganin shugabannin da za su zaɓa sun yi masu domin ganin an tafi daidai. Idan aka yi la'akari da mulkin demokuraɗiyya, mulki ne da aka yi shi na jama'a don jama'a kuma don buƙatun jama'ar su kansu. To, saboda lokaci dole nan za mu ja linzamin shirin namu na wannan sati. Sai dai kamar yadda na bayyana, za ku iya tuntuɓar mu a wannan lambar waya 08034380400 domin aiko mana da bayananku. Sai ku tara wani satin domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ni da jagoranci shirin, Umar Muhammad Karaci, da sauran abokan aikina da suka taimaka mani, nake cewa mu kasance lafiya. Ubangiji Allah ya ba mu alkhairinsa. Amin summa amin.